Safiyon na musamman dai hukumar kula da ƙidayar jama'a ta ƙasa haɗin gwiwa da ma'aikatar lafiya ta tarayya ta ɓullo da shi da manufar samar da sahihan bayanai da za su taimaka wajen gano dalilan hauhawar mace-macen ƙananan yara 'yan ƙasa ga shekaru 5 da kuma mata masu juna biyu a al'ummomi daban-daban da ke faɗin tarayyar ƙasar nan. Wannan dai taron manema labarai ne da ofishin hukumar ƙidayar jama'a ta ƙasa reshen jihar Zamfara ya kira domin a hukumance ya sanar da wannan aiki da kuma buƙatar da ke akwai na al'umma su ba da goyon baya da haɗin kai don samun nasararsa. Kwamishinan hukumar mai kula da jihar Zamfara, Muhammad Muttaka ne, wanda daraktan hukumar Malam Musa Ɗanjuma ya wakilta, ya ce wannan safiyo ya biyo bayan irinsa game da sha'anin kiwon lafiya da aka gudanar daga shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2024 a dukkan faɗin tarayyar ƙasar nan, wanda kuma aka kammala a watan Mayun wannan shekara.
To shine yanzu kuma an ka biyo da wannan, yanzu a sake bi ainihin gidajen da an ka bi lokacin wancan, su ne za a sake bi. Daga cikin wanda aka samu masu matsalolin, su ne za a koma ma yanzu a yi musu tambayoyi, a san dalilan da yasa ake yara suke ake samun mace-macen yara da kuma su mata kansu.
A lokacin wannan safiyo dai, masu neman bayanai za su zagaya gida-gida, inda za su yi tambayoyi ga magidanta don samun amsoshin da za su taimaka wajen gano dalilan da ka iya zama ababen da ke haifar da hauhawar mace-macen ƙananan yara 'yan ƙasa ga shekaru 5 da kuma mata masu haihuwa a ƙasar nan.
Eh to, abin da ake so a cimma shine a gano menene dalilan da yasa yara suke mutuwa, yadda za a ita gwamnati sai ta zo daga baya ta san cewa ok, maybe kenan in rashin abinci ne, ko kuma in rashin kamar abinci mai gina jiki ne yasa ake samun matsalan, ko kuma a'a, akwai ko ruwa ne, ko dai wani abu ne da ya shafi dai lafiya. So ita gwamnati yanzu kaga sai ta kai musu gudunmawa a wannan wuraren. Kaji dalilan wannan binciken da ake kenan.
Da su ba da goyon baya da haɗin kai don samun nasarar wannan aiki. Ofishin hukumar ƙidayar jama'ar ta ƙasa reshen jihar Zamfara daga nan sai gode wa gwamnatin jiha da sauran abokanan hulɗa bisa goyon baya da haɗin kan da suke bayarwa ga samun nasarar wannan aiki. Tare fatar magidanta su ma za su ba da nasu haɗin kai domin a samu gagarumar nasarar wannan aiki a wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.